Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gida na M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano, kamar yadda kuke biye da mu. A gani ga Injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan gida na TV. Saboda haka idan Allah ya so ya yarda, a yanzu yanzu za ku ji a ɗan takaitaccen bayanai akan final wacce za a yi a jihar Kano, kamar yadda muka saba muke kawo muku, da kuma 'yan damammaki da za mu ba ku. Injiniya, me za ka cewa masu sauraron mu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Injiniya Jamilu Inu Malumfashi. A final ta zo ƙarshe.
Ta zo ƙarshe.
Ta zo gargara. Kamar yadda aka ɗauki dogon lokaci ana jan
cewa za a yi, za a yi, za a yi.
To, ƙarshen tika tika tik. Lokaci yayi.
Gaskiya ne.
Tunda da akwai lokacin da aka ce da saura sati ɗaya.
Ba ma rana.
Aka zo sati ɗaya aka ce ai an ƙara ɗagawa. Kuma aka ce an ƙara ma sati ɗaya. To yanzu gashi dai yanzu lokaci yayi.
Gaskiya ne. To injiniya, da yawa mutane da suke ta bugo mana waya suke ta tambayoyi akan wannan final, yaushe ne za a yi wannan final. Shi yasa muke so mu gaya wa mutane wannan final za a yi ta ranar 23 ga watan 8 shekara ta 2026 a Sabon Gari Stadium da ke jihar Kano. Saboda haka da yawa wanda suke tambaya a yau sun ji mun gaya musu wannan rana. Bayan haka kuma injiniya, insha Allahu Rabbi daga yau zuwa gobe idan Allah kai mu Talata, misalin ƙarfe 11:30 za mu buɗe live in Allah yadda. Live ɗin nan da za mu buɗe a nan muna neman shawarwarin mutane akan ɓangaren wannan wasa na gargajiya, musamman final da za a buga. Sannan idan Allah ya kai mu ran Litinin mai zuwa, idan Allah ya kai mu, insha Allahu Rabbi za mu yi shi ma live da Mamman Bashar Ɗan Liti kamar yadda muke gaya muku. Kafin wannan kuma gobe idan Allah ya kai mu, muna so kowa za mu ba da lambar waya wacce zai kirawo.
Yauwa.
Wadda kuma kai tsaye za mu dinga jin ra'ayoyinku da shawarwarinku da gwanayenku wanda za su buga wannan final, musamman ɓangaren Gurmaɗa da Jamus, wanda su ne gwanayen nasu injiniya wanda suka fito wannan final. Saboda haka tun yanzu ka rubuta lambar nan ka ajiye, 081 45 39 6333. Idan Allah ya nuna mana gobe, in Allah da wannan gidan TV na M Kano zai haska muku live idan Allah ya so ya yarda, kuma za ku same mu wanda duka wanda ya bugo waya za mu amsa masa waya da shawarwarinsa akan yadda za a yi. Injiniya, a daɗin daɗawa me za ka ce musu su masu kallon mu?
To da ƙarshe kamar yadda M Kano wato Musbahu Kano ya yi bayani, gobe insha Allahu akwai fili na musamman wanda za mu buɗe domin a yin program ko kuma in ce shiri ne wanda za mu yi shi kai tsaye live.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah da wannan shiri za mu yi shi ne a kan M Kano TV da kuma Damben Gargajiya TV.
Da final akan final ɗin nan.
Kowa zai faɗi ra'ayinsa. Insha Allah kowa zai faɗi ra'ayinsa, fatan alkhairi
Saboda jin ra'ayoyin al'umma. Yawwa, da za ku yi.
Masoya.
Saboda da yawa injiniya akwai masu bugo mana waya suna cewa su suna da shawarwari da za su bayar. To mun ga cewa inda kuke bibiyan mu ya kamata mu ba ku dama kuma, saboda kuma kuna da haƙƙi wanda kuke nesa ku ba da damar ku. Saboda haka za mu ɗauki wayoyi na mutane in Allah da aƙalla in sun kai 30 rabin awa za mu a wannan live ɗin. Saboda haka in Allah da 11:30 za mu fara, kuma za mu tashi 12. Kada mutum ya kirawo waya ko kafin 12 ko bayan 12, kaga mun gama kenan. Amma da ikon Allah date time ɗin da za mu fara, in Allah ya so ya daidai yardar Allah za mu fara ƙarfe 11:30 za mu fara haska muku wannan live. Kuma insha Allah Rabbi ku biyo mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. A kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulsa da rigunan 'yan dambe garanti duk inda kuke. Za ku iya nema na a lamba 081 45 39 63 33. Kamar yadda muke cewa wannan layin da kuka ji na faɗa shine wanda za ku kirawo a live. A ko ku kirawo injiniya ka gaya musu lambar ka, za ku samu magani a gurin injiniya ko shaddodi.
To lamba tare ita ce kamar haka: 0 0 289 10000, 0 0 289 0.
10,000 ko?
Zero zero guda huɗu.
0 0 Zero kwara huɗu.
Eh, idan an sa ɗaya sai a sa zero guda huɗu a ƙarshe kenan. Gaskiya ne.
Sannan kuma kar ku manta, akwai an yi tuya an manta da albasa. Akwai magani wanda insha Allahu mai kare cuta mai kare garkuwar ɗan adam.
Yawwa, idan ka ji labarin wani wanda yake da wannan lalurar, ka taimaka masa.
Yawwa, ka taimake shi. Wannan magani ba ma karɓar kuɗi, sai an sha a warke muke karɓa.
Eh, a za a baka da farko idan injiniya bayanin da muka yi musu ba.
Yawwa, kuɗin magani ne dama. Yawwa, kuɗin magani wannan, sai sallama sai an warke.
Yawwa, Yawwa, idan Allah ya sa ka zo, in aka samu mai wannan lalura ta HIV, wannan robar magani da ake sayar da ita 25,000 ne. Idan ka zo, kafin ka fara shan maganin sai ka je an auna ka, an ji level ɗin mutum a jikinta, sannan za ka fara shan magani. Kana fara shan magani an san matakin ta, kuma da ikon Allah bayan ka gama shan wannan roba ɗaya za ka je a auna ka, za a ga adadin nawa ce ta sauka a jikinka.
Haka an san matakin ta kenan.
To an san ƙarashin maganin da za a baka, da ikon Allah ka rabu da ita. Da yawa mutane sun sha kuma alhamdulillah suna cikin samun nasara. Wasu ma sun ko da zo wani ya bugo mana waya ya ce alhamdulillah ya dawo daga awo, wanda a da tasa ta kai kusan 130, amma ikon Allah ina ji duka ya sha ya kai roba huɗu, a yanzu ina ji ta dawo bata fi 25 ba. Kaga da ikon Allah cikin nasara za mu ce ƙarashe ce. Kuma in Allah ya da muna nan muna ƙara gaya muku, duk wanda yake so zai yi mana magana. Akwai wanda ya injiniya ya kira ne ya ce shi roba uku yake so za a bashi. Muka ce a ƙa'ida ba za mu baka roba uku ba, sai an baka roba ɗaya, kuma sai an auna ka, shine ƙa'ida.
Domin a san matakinta.
Matakinta a jikinka.
Ta hanyar haka ne za a iya gane an samu akwai canji, an samu sauƙi ko ba a samu ba.
Gaskiya ne. Saboda haka in Allah so ya da duk wanda ya ji wannan sanarwa ya kira mu a wannan lambobi kamar yadda kuka sani. A duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar mu. Akwai a kyamaraman ɗinmu Malam Nura Ibrahim Bebe, wannan wanda ya fito a dakta a cikin garoshi, shine kyamaraman ɗinmu. Sannan kuma akwai Observer ɗinmu shi ma a wannan guri na gidan shehi, shi ma muna tare da shi a wannan fage. To duka dai muna tare da abokanan aikinmu a cikin wannan gidan TV na M Kano TV takuci. Ku ci gaba da biyon mu.